To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya. Alhamdulillahi, a yau za ku gan mu da wannan manya-manyan gamayya, wato wacce muka taru a wannan gari na jihar Sokoto, wanda za mu kawo muku wani muhimmin sharhi akan wannan wasa, wato na damben mota wanda za a yi a garin jihar Sokoto. A wannan fili yanzu haka ina tare da wato injiniya wato Jamil Abuja Dutsen Alhaji, wanda muke tare da shi, ga kuma Muhammad Sani Gidan Dare, ga kuma wato Jamash. To dai da haka yanzu kafin ce komai, kowa zan ba shi dama ya gabatar da kansa kafin mu dora da wannan babban sharhi da za mu yi muku a faɗin duniya. Bari mu miƙa wa Jamash kafin ce wani abu. Malam Jamash, me zaka ce?
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Jamilu Jibrin Ibrahim, wanda aka fi sani da Jamash, wanda muka zo mu tattauna da ku a wannan shiri mai suna A Kasa a Fefe. Kuma wannan shiri za mu ci gaba da kawo muku ne har tsawon wannan wasanni da za a gama na jihohi na wanda aka fara a nan jihar Sokoto, wanda ke da ƙananun hukumomi guda 23, wanda aka samu na kuma ƙungiya wanda ake guda huɗu. Za mu ɗauki wannan 'yan dambe da kuma wanda suka ba mu tallace-tallace da wanda suke ba mu abubuwa, za mu kasa su akan fefe, mu rere, mu tantance, mu gawo masu sauraro me ke faruwa a dandalin wasa na nan jihar Sokoto. Muhammad Sani, me za ka iya cewa?
Eh to madalla, an gaishe ka jama'a. To masu saurare, kamar da ko in ce masu kallon mu da kuke bibiyar mu a wannan lokacin, kamar yadda aka faɗa, sunana Muhammad Sani Suleiman Gidan Dare, a ɗaya daga cikin waɗanda muke kawo muku bayanan yadda waɗannan wasannin suke kasancewa, wanda wasan gwamnati kamar yadda aka faɗa da za a soma a jihar Sokoto, wanda tuni aka riga aka raba jadawalin 'yan dambe, wanda kowane ya san ƙaramar hukumar mulkin da zai wakilta. Sun tashi daga ƙungiyar Gurmaɗa ko Kudu ko Arewa, yanzu suna wakiltar ƙananan hukumomi ne. So wannan insha Allahu har zuwa lokacin da za a yi wasan ƙarshe za mu ci gaba da kawo muku batutuwa akan yadda wasannin suka tafiya, kuma in ce yadda wasannin za su kasance. Yanzu ma hasali wannan tattaunawa da za mu yi, za mu tattauna ne akan yadda wasannin da za a fafata da kuma abin da ya sa jihar Sokoto ta cire wannan tuta ta zama jami'ar dambe. Injiniya, bari in dawo ɓangaren ka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Farko sunana Injiniya Jamil Abuja Dutsen Alhaji. To alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka. Watan ranar da za mu fara damben mota na gwamnan jihar Sokoto, wanda wani babban al'amari ne, ko kuma ce wata nasara ce wanda ba a taɓa yi ba sai akan wannan karin. Insha Allahu.
Na harkar matasa da wasanni.
Matasa da wasanni, tun da aka ce dambe wasa ne na matasa kuma da ta samu asali. Muhammad Sani, na ga kana ta motsa bakinka, me ka to mana da shi ne da 'yan kallo kuma su fahimta akan cewa an yi wani babban naɗi wanda ya cancanta kuma da wanda ya dace akan wannan wanda aka ba wannan babban kujera mai muhimmanci a nan jihar Sokoto?
To jama'a, kamar da kai magana, Injiniya Almustapha Ƙofar Marke shine sabon kwamishinan matasa da wasanni na jihar Sokoto wanda aka naɗa, wanda a ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata ne, a ranar Laraba ya shiga ofis ya kama aiki, wanda a baya Jamilu Umar Gwasta ne, wanda shi ma matashi ne. So da yake kasan duk da wuya ka gwamna ya yi abu wanda bai cancanta ba, musamman a ɓangaren naɗi. Injiniya Mustapha Ƙofar Marke tun kafin a naɗa shi, shi na matasa ne. Koyaushe idan aka ce harkar matasa, akwai timatimai na ƙwallon ƙafa wanda suke buga wasanni a jihar Sokoto waɗanda suke shi ne ke ɗaukar nauyinsu. Akwai tim inda yake da suna Injiniya Mustapha Ƙofar Marke, haka ma yake da suna gaba ɗai, kuma yana ɗaya daga cikin zakakuran ƙungiyoyi waɗanda suke taka leda a wato a kwamitin grassroots da ke shirya wasanni na cikin gida jihar Sokoto. To kaga ko wannan ɓangaren ɗaya idan muka duba, akwai lokacin da ake shirya wasanni waɗanda za a ce na Injiniya Mustapha Ƙofar Marke ne, zaka ga an sa wasa, duk ƙungiyar da ta shiga cikin wannan wasar, ko bayan an sheta ba za a gama wannan wasar ba ta samu wani abu ba.
To kaga wannan magana da kai ya ƙara zaburar da ni, ya bani ganin cewa dambe, kamar yanda za mu yi waiwaye mu duba magani, dambe a jihar Sokoto, wato dambe kamar nan ne ita ce cibiyar jihar Sokoto na dambe. Shin za ka ɗan iya duba ka ɗan karanto mana tarihin baya wanda masu kallo su iya fahimtar wasu manyan 'yan dambe ne aka same su a nan, domin ya tuna wa cewa ita Sokoto Jami'a ce ta dambe kamar yadda ake faɗanta akan wannan lokacin. Sannan kwamishina, wannan wasa ta matasa ne, kuma an ce za ta waki doka gama. Muna fatan idan ka saurari wannan abin, to ka bibiya abin da muka faɗa maka akan cewa su ma fa 'yan dambe ya kamata a duba su. Muhammad Sani, me zaka iya cewa akan haka?
Eh, to kamar da kai magana, na ga Gamis Baho shi ma yana motsa bakin shi.
A to ni wato motsa baki na guda ɗaya ne dama akan wannan makasudin wannan wasa. Wato duk dai muna kan layin wannan wasa. Wato wannan wasa da za a fara na damben motan nan na cikin wannan gari na jihar Sokoto. Akwai ɓangare guda uku jarumai, wanda ɓangaren Gurumada akwai mutum 12, wato ɓangaren Jamus akwai mutum shida, wato ɓangaren Kudu akwai mutum shida. Wayannan jarumai, kamar yadda aka faɗa, idan aka zube su a fefe, wanda da yawa kowanne aka ce wannan ɗan wasa yana da masoyinsa, kuma yana da ganin yadda masoyinsa zai fita ya fafata wannan wasa a ciki. Fasalin da muke tunani, muke cewa idan aka ce yau an riga an fitar da wane ya haɗu da wane, wane ya haɗu da wane. Amma Muhammad Sani, ya kuke kallon wannan wasa zai iya gabata? Saboda ko ina ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren Kudu, ɓangaren Jamus, kowa yana tsalle yana muna yana cewa gwaninsa shi zai ɗauki wannan. Amma a fassara, kai me kake hangowa a wannan fasali da kake gani?
Eh, to ka san ita wasan dambe ba a cewa gawa ne ko kuma gawa ne, saboda zaka ga wanga shi ka lokaci, amma a zo wasa ta bashe shi. Za a mai taɓin da baka ma taɓa tunanin kila wannan abin zai sa ya faɗi, sai ya faɗi.
Haka ne.
So wasan dambe wasa ce wadda ko a nan a jihar Sokoto nan, ko in ce duka dai a Najeriya, duk inda aka buga dambe zaka ga wani ya ka gane shi, zaka ga kama rena shi, ko wani bako ya zo, zaka ga kai wannan ba zai iya wani abu ba kawai a zahirance, amma daga shiga cikin hili ana taka sai ko guda ya buge.
Wanda kana ganin ba zai kai labari ba, sai ka ga ya kai labari. To a gurguje, Muhammad Sani, yanzu a ciki akwai wasu manyan wasanni wanda za mu ce guda biyu wanda ana ganin wannan wasannin sun hada, wanda ana ta tunanin cewa wannan wasan ya zai karki. Yanzu kamar mu ɗauko ɓangaren Shagon Audun Tinga da shi da Ramadan. An ce ta haɗa su, wanda wannan wasa an ka dubi tarihinsa an taɓa yin sa sau ɗaya, wanda Ramadan ya yi nasara ya bige Shagon Audun Tinga, wanda kuma gashi a gidan dan Sokoto, za mu ce ita ma kamar gidan Audun Tinga za a ce. To wannan wasan ya ƙara haɗawa. Ko masu kallo, ku da muke cewa, ya kuke ganin wannan wasa zai iya kasancewa a cikin wannan wasa?
Eh, to Ogamis Bahu, kafin mu je can, zan ce kamata ya mu soma da ƙara tabbatar ma masu kallo da masu bibiyar mu cewa lalle Sokoto ita ce jami'ar dambe.
Jami'ar dambe.
Musamman irin
wasa ce ta fili ne na a kasa a faifai. In a kasa a faifai komai a bayyana. Domin muna samun tambayoyi da yawa wajen mutane da suke cewa suna jin ana cewa Sokoto ita ce jami'ar dambe. Shin wasu fitattu mutane ne wanda aka yi sa a Sokoto wanda kowa zai ji sai kalla? Muhammad Sani, gare ka.
Eh, to daga cikin fitattun 'yan damben da aka yi a jihar Sokoto, an yi Mai Kwando, wanda yake dan jihar Sokoto ne, ya yi lokacin shi daga shekara ta 1996, alif ta 1960 zuwa 1970. Haka ma an yi Sarkin Dambe, shi ma daga Tambuwal, wanda ya daga 1970 zuwa 1980, to 80 ya haka ne. Haka an yi dan jikan Sakkwato, shi ma wanda ya fito daga ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa, shi ma ya yi lokacin shi daga 1950 zuwa 1960. Haka aka yi Alhaji Sanda Gajere, wanda shi kuma ya fito ɗan ƙaramar hukumar mulkin Ilela ne, daga 1960 zuwa 1970. Aka yi Giwa Mai Bara, shi ma daga ƙaramar hukumar mulkin Binji, wanda shi ma ya yi nashi lokaci daga 1970 zuwa 1980. Aka yi Tanimu Ɗan Kwai, aka yi Tanimu Ɗan Kwai, shi ma wato daga ƙaramar hukumar mulkin Wurno, ya yi lokacin shi daga 1960 zuwa 1970. Aka yi Bello Mai Wasa, daga ya fito daga ƙaramar hukumar mulkin Kwari, shi ma ya nashi lokaci daga 1970 zuwa 1980. Haka aka ci gaba da gudanar da waɗannan zakakurai 'yan dambe da suka hito a nan jihar Sokoto, wanda aka yi Ɗan Dunan Sarki, wanda shi ma ya fito daga ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo, 1960 zuwa 1970, shi ma ya nashi lokaci. Aka yi Ali Gajere, shi ma da ya fito daga ƙaramar mulkin Gada, ya yi lokacin shi daga ƙaramin, wato daga 1950 zuwa 1960. Aka yi Sule wato Kadara, shi ma ya nashi lokaci daga, ya fito ne da ƙaramin mulkin Shagari, wadda ɗan Yalo Skiru zai wakilta kenan. Ya ji duka 'yan damben nan sun ji zakakurai 'yan damben da suka fito da waɗannan ƙananan hukumomin. So shi ma ya nashi lokaci daga 1970 zuwa 1900.
80. Aka yi Liman Ɗan Banza, shi ma da ya nashi lokaci. Kaji wannan gashi Liman kuma ya zo Ɗan Banza. So kaga shi ma da yake da sunan shi ne. Shi ma ya nashi lokaci daga 1960 zuwa 1970. Aka yi Malami Mai Kwana, shi ma da ya fito daga Tambuwal. To kaji wannan shi kwana yake yi, amma kuma cikin kwana ya zama jarumi.
Kwana ya zama jarumi.
Cikin kwana ya zama jarumi. Ya yi nashi lokaci daga 1950 zuwa 1960. Aka yi Yahaya Ɗan Fulani, shi ma kaji bahilla ce shi ma, ashe dai tun da harka ketata to babu lehi. Shi ma ya yi nashi lokaci daga wato daga shi ma ya nashi lokaci daga 1970 zuwa 1980. Haka aka yi Gagarau, kaji wannan Gagarau shi ma daga wato mai Gagarau Mai Ruwa, dan ƙaramin hukumar mulkin Bodinga ce wadda Ramadan Garba Ramadan zai wakilta. Ya yi nashi lokaci daga 1960 zuwa 1970. To waɗannan kaji waɗansu daga cikin zakakwarai waɗanda idan muka dawo da baya bayan nan ba za mu kawo su Mamman Ɗan Sanyin na ba, su Shago, su ba za mu zo kansu, waɗanda aka yi na a can baya. To don haka tun kafin su Shago, to kaga wannan ƙalubale na ga waɗannan 'yan dambin. Duka waɗannan ƙananan hukumomin suna da tarihin 'yan wasa waɗanda suka taɓuka abin a zo a gani a wannan gasar, wanda kaga wannan abu ne wanda ƙalubale gare su.
Wato Malam Usman, zan gane cewa ita ma'ana wanda kwamitin wanda ta haɗa wannan wasa, ni na ganin kamar ta yi lura ne da irin daidai da abin da ke da buƙata a jihar Sokoto. Domin duka 'yan wannan wasa da aka lissafo, wanda Muhammad Sani Gidan Dare lissafo su mutum 15, ina jin in ban faɗa ƙasa da haka ba, kusan kowanne suna daga cikin wannan gundumomi na mulki na jihar Sokoto.
Suna cikin ƙananan hukumomi.
Local government da cikin wayannan na wayannan. Sannan wayannan jajigun ɗaliban da aka zuba su mutum wanda 23 wanda za su wakilci wannan gunduma, su ma fa nema ake su kafa tarihi na irin wayannan mutane, kuma su nuna wa Sokoto cewa to fa Sokoto fa wannan wasa fa ya samo asali ne tun da dadewan su. To Malam Musbahu, mun manta da cewa Gudu Maɗa, kudu ko arewa ta wanda ya zama gana ake akan ƙananan hukumomi na jihar Sokoto. Malam Musbahu.
Kamar yadda kai magana kuma Jamash, wannan dambin na gwamnan jihar Sokoto, ku 'yan dambe na san kuna tare da mu, kuna ganin mu, shine dambe na farko da za a yi jihar Sokoto na mota, wanda za a ce wanga mu dambe an sadaukar da shi ne ga gwamna, kuma aka sa ƙananan hukumomi. Kaga riba ta 'yan damben za su samu ga shugaban ƙaramin hukumar mulki, akwai 'yan majalisar tarayya, akwai sanata, akwai gwamna, akwai 'yan majalisa na jiha, akwai magoya baya, akwai kamfaninnuka wanda suke cikin waɗannan ƙananan hukumomi. Kaga Wamakko yanzu, ƙaramin misali, akwai kamfanin BUA Cement, ƙaramin hukumar mulkin Wamakko yake ciki. Akwai kamfanin Keke Rice, yana ƙaramin hukumar mulkin Sokoto ta Arewa. Akwai kamfaninnuka da yawa waɗanda suna cikin waɗannan ƙananan hukumomi. Akwai kamfanin Dangote, shi ma yana Kwari. Kamfaninnuka waɗanda ko su suna son a ce cikin ƙaramar hukumar mulkin da suke ciki wannan ya samu lashe wannan motar. To kaga wannan ƙalubale na ga waɗannan 'yan damben. Ka dage dantse, ka dage dantse, in ka dage dantse wala za su unhwana. Motar ta kai naira miliyan 9. Mota kaji Tambola ya ce shi duk ɗan damben da ya ce ya sai sama miliyan 7 ya sai, tunda shi ɗan sun banzana. To amma dai idan aka wuce wannan, kaga wannan ƙalubale ne wanda yake ga 'yan damben, ya kamata kowa shi tashi tsaye shi dage dantse. Sannan kuma kamar da aka ce su zagaya ɓangaren magoya baya din, duk wanda ka gani kakkare na shi, ka je ka nemi wani abu gefen shi, za ku samu taimako.
Yadda muka ce za mu ɗauko wannan shiri, wannan wani shiri ita ce ta fita ta ɗaya. Dan da na kalli Muhammad Sani da Musbahu mun mamaye filin gaba ɗaya. Za mu ci gaba da ɗauko muku 'yan wasanni. Yanzu wasan da za a yi ranar Asabar da Lahadi, za ku ba mu tun daga da wuri, za mu saka muku 'yan wasa kuma da harshashen ku da ku masu kallo a comment section ku gaya mana abin da muke, ko kuma in ta yiwu za mu buɗe lokaci mu ba da dama ku shigo mu da ku mu tattauna, ko mu gayyato mutum ɗaya daga cikin wannan local government ɗin domin ya fahimci yadda wannan wasa take a ciki. Malam Suwa, me zaka gaya wa duniya akan wannan yanayi na wasa wanda mun ƙyale Gurma da kudu arewa, mun yi magana akan local government, ƙananan hukumomi?
Kamar yadda ya magana
Wannan wasa dai, kamar yadda ake bayani, wasa ya tashi gundarin a cewa to local government kowane ɗan wasa zai wakilta, wanda wasan a inda ake ƙara fahimtar da al'umma cewa wasan nan fa idan ya zo ƙarshe za ta iya haɗa Gurmaɗa da Gurmaɗa, za ta iya haɗa Jamus da Jamus. To duba a wannan maganar local government ake, saboda idan wasan ya zo a haka dole haƙuri za a yi, kada wani ya ce a ai wannan garinmu ɗaya ba za mu yi wasa ba. To ba haka ba ne, kowane local government kuma so yake ya ga ya ci wannan wasa ya yi nasara. Saboda haka kowanne ya taso kansa tsaye hankalinsa da abu kuma na kusan in ce ƙarshe ƙarshe, duba da yanayin lokaci, akwai masu ƙananan sana'o'i musamman mutanen cikin garin wannan jihar Sokoto wanda suka dan babba da tallukan su, wasu kuma suna nan suna ta neman ya za a yi su ba da wannan tallallika. To ta wace hanya za su bi su ba da wannan tallallika kamar da kake abun nan, shine muke so ka ƙara wa mutane jawabi.
To duka.
Kamar yadda kaga yanzu a nan gehen na ga akwai kamfanin Ibn Yahaya Bread da ke Mana, akwai Alhaji Yunusa mai agogo da gilas da ke kasuwar, wato Mariso da ke kasuwar Sokoto, akwai kamfanin Sa'a mai Sa'a shi ma da ke sai da shinkafa, akwai Shagalinku da ke harkar kilishi, su ma duka sun kawo nasu. Kuma ina son idan masu kallon mu suna shigowa ko kuma suna bibiyan mu, za su ga duka suna an zagaye wurin da aka wannan damben, an yi decoration, an ƙayata wuri, kuma kai ma an tallata ka saboda duniya ta gani. Da wannan damben ba iya jihar Sokoto ba ne, duniya tana ganin shi, duniya tana tare da wannan damben da ake yi, ana ganin shi. To idan ga mai buƙatar ya shiga cikin wannan, shi ma ya shiga cikin wanda suke za a tallata.
Ko ina faɗin duniya.
Ko ina a faɗin duniya.
Mun fi ba wa mutanen Sokoto ne domin wannan wasa na garin su ne kuma
na garin su ne. To kana iya tuntuɓar Jamilu Jamash ko Misbahu Kano ko injiniya ko Sani Gidan Dare. A duk wanda ka tuntuɓa, insha Allahu za ka ga kanka, za a yi ma bayanin yadda ake shigo a cikin wannan.
Ga injiniya Jamilu, a ƙarshe, kusa da ƙarshe, me zaka ce?
Ni shawara ce zan ba 'yan dambe akan wannan gagarumin wasa wanda za a buga. Ya kamata su jajirce wurin inganta wannan tsohuwar al'ada, saboda aba ce wacce ta samu asali. In ana magana dambe, in aka zo ƙarshe Sokoto, an zo ƙarshe.
Gaskiya ne.
Saboda sana'a ce mai asali, ya kamata su mai da hankali su kan wannan wasa wanda ake.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan shine.
To duka duka dai, duba da yanayin lokaci, wannan fita ce ta ɗaya. Kamar yadda muka gaya muku, akwai fita ta biyu wacce za mu yi, wacce za a yi shi in Allah ya soya da iyakan an wasan wanda za mu dinga tattaunawa akan wannan lokaci.
Za su iya jin mu insha Allah da shi kwamishinan wasannin, sabon kwamishinan wasanni na jihar Sokoto. Za su iya ganin mu, za mu gayyato shi domin mu yi wannan tattaunawa da shi.
Wannan tattaunawa da shi a kafa da kafa, za mu tattaka mu je gurin sa. To duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kamar yadda kuka sani, da wannan haɗaka wato ta masu YouTube channel, wato wanda suka kawo muku wannan tattaunawa, ku biyo mu dan gaba insha Allah rabbi. A'a, kai kai kai, muna sai da maganin sanyi, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Duk garin da kuke, in Allah da kuka nemi wannan maganin sanyi namu, za ku kira mu, za mu tura muku da shi. Sanyi, basir, shaddodi, takalma, lesuka, duka in Allah da kuka kirawo injiniya Jamil ko ni Musbahu ko Sani Gidan Dare ko Jamil Jamash, in Allah da za ku samu wannan kayayyaki. Kuma mune muku fatan alkhairi a koyaushe. Mun gode.